Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, mu nema kowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a wannan gida mai albarka. Har wa yau, kamar dai kullum, kamar yadda aka saba, a yau ma insha Allahu ta'ala mun sake zuwa da wani ingantaccen sirri na dafa'i, wanda wannan sirri yana ɗaya daga cikin sirrikan dafa'ika masu girma mujarrabai, wanda insha Allahu ta'ala idan aka yi amfani da shi za a samu matuƙar kariya da garkuwa daga dukkanin wani sihirce-sihirce da wani sammu a cikin jiki insha Allahu ta'ala. Wannan sirri yana da matuƙar ƙarfin gaske, yana da matuƙar muhimmanci. Dukkanin wanda ya samu wato ganin bidiyon wannan sirri ya yi ƙoƙari ya mallaki wannan itace domin ya haɗa wannan magani ya yi amfani da shi domin ƙarfin maganin. Abin da ya sanya muke yawaita kawo ire-iren waɗannan magunguna na dafa'i, saboda idan mutum bai samu ya yi wancan ba sai ya samu ya yi wannan, idan bai yi wannan ba sai ya samu ya yi wancan, duk dai domin a gudu tare a tsira tare. Saboda har kullum sau da yawa mutane suna dai ta ji ana dafa'i dafa'i, ba su san tasirinsa ba, ba su san fa'idarsa ba, sai lokacin da wani abu ya same ka, in ka kasance baka da dafa'i, baka da kariya a cikin jikinka, wani abu ya same ka, an ta fama, an ta fama wurin neman magani, amma abun ya zo ya ci tura, sannan ake gane wato ainihin mahimmancin wannan dafa'in. Ko a'a, sai lokacin da ka yi amfani da dafa'in sai ka ji can ana taimaka abubuwa, ana taimaka abubuwa, amma ba sa ƙarasowa a cikin jikinka, sannan wasu kuma suke gane eh lalle amfanin dafa'i. Don haka dafa'i, kamar yadda muka ce, dafa'i abu ne da ya kamaci kowa a ce yana amfani da shi a kowane lokaci, saboda sau da yawa ma dafa'i yakan yi jalabi amfani. Saboda in kana da dafa'i baka da jalabi, ai abun ina. Wani lokaci in dafa'in yayi yawa shi ke kawo ma jalabin. Don haka ire-iren waɗannan sirrika da ake bayarwa a daure a ringa amfani da su, domin insha Allahu ta'ala za a ga amfaninsu, za a ga tasirinsu a ainihin cikin jiki. To wannan sirri namu na yau insha Allahu ta'ala, a yanda ake yin aiki da shi ko yanda za a aikata shi, za a samu wato ainihin iccen tsamiya, ba 'ya'yan ba, ba ganyen ba, iccen tsamiyar ake samu. Za a samu iccen tsamiya na wuri daban-daban har guda bakwai, har guda bakwai. Ko da a jere suke, in dai ba ɗaya ba ne ba, ko da a jere suke duka guda bakwan, za a iya a sassaƙa kowanne daga cikinsu. In ma ba a jeren suke ba, za a iya in an samu wannan iccen nan, a je can wani wuri a samo wancan, a je can haka dai a samo su mabambanta har guda bakwai. Za a iya zuwa misali a fara binciko inda itacen suke, saboda ana son a ɗibe su ne ranar Lahadi. In ka riga ka tabbatar da inda za ka samu itacen, sai ka je ranar Lahadi, wato da ainihin ƙwarya sabuwa. Idan ka je sai ka sassaƙo kowanne nan, ka sassaƙa nan, ka je can ka sassaƙa, ka je can ka sassaƙa, wato ainihi har dai a samu icce bakwai. Idan aka samu iccen bakwai, kowanne aka sassaƙa, Ana sassaƙar shi, ana zubawa cikin ƙwarya, sai a dawo gida sai a dake ranar Lahadin. In aka dake, ko da ranar Lahadin ba a samu dakewa ba, za a iya dake shi Litinin, ba matsala, sai a dake shi. Idan aka dake, sai a ringa zuba garin a cikin ƙwarya da ruwa ana wanka. To wannan insha Allahu ta'ala in ya kama maka jiki, babban dafa'i ne da makomiya, wato duk wanda ya ma abu zai iya koma mai, sannan kai ba zai ƙaraso a cikin jikinka ba da ikon Allah da izinin Allah. Wannan sirri mujarrabin sirri ne, sirri ne mai ƙarfi wanda yana da kyau duk wanda ya samu ganin wannan bidiyo ya daure ya je ya yi amfani da wannan sirri, insha Allahu za a ji daɗi. Sannan kuma ga masu neman magungunan karya sihiri ko sammu, za a iya tuntuɓar mu ta wannan lamba da muke badawa. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, ma'assalam.